آله حق قدره ومقداره العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. A wannan dare mai albarka, wanda a ganin daman Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓan mana shi, ya zaɓan mana guri, ya zaɓan mana 'yan uwa masu albarka domin girmamar da abu ɗaya, tahiya ɗaya, hanya ɗaya, alƙibla ɗaya, abin duba ɗaya, manufa ɗaya, shine Muhammadun Rasulullahi. A wannan dama nake ce ma 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar bara irin wannan lokaci muna zaune da wasu 'yan uwa, muka roki Allah ya maimaita mana wannan dare mai tsada. Allah ya nuna mana, wasu ba su gani ba, ko dai wani uzuri ko rashin lahiya, Allah ya ba su lahiya. Wasu kuma Allah ya kira su sun tahi, to Allah ya sada su da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa, daga farko dai muna godiya da ban girma da jinjina ga sheikhinmu, masoyi, shugaba, jagaba, jagora, wanda ya taho tahiya mai nisa mai tsada saboda koyi da Maulana Shehu Ibrahim. Wato Maulana Shehu Ibrahim yana cewa: علوت البحار الزاخرات وإنني علوت القرى والمدن بل الجبال، أروم رضا الباري لنصرة دينه وأبرز للجيل الجديد مثالا. Shehu ya ce ba ni tudu, ba ni rahi, ba ni kware, ba ni ruwa, ba ni mota, ba ni jaki, ba ni abin hawa, ba ni jirgin sama, ba ni a cikin jirgin ruwa. Duk inda ka same ni, ni dai ina za ka? Muhammadu Rasulullahi. Daga ina ka fito? Muhammadu Rasulullahi. Me kake so? Muhammadu Rasulullahi. Shi dai addinin nan na Annabi yake so a daga. A wannan ibara kenan. Shehi ya ce muna abin da shehi ke nufi da علوت البحار الذاخرات وإنني, ya ce na yi fintinkau ga mazajen da suke turo da ilimi kamar ruwan teku, na shahe su. البحار الذاخرات وإنني, sai ce علوت القرى, duk wani wanda ke takaman iya da kuɗi, shi ma ƙasa na yake, na shahe shi. Dan in gani shi ba a ganin shi, ni ake gani. Wasu ma sun sallama min. Ka dai isa ka ce irin su Sheikh Isa Rabi'u, su Obawo, su Obaringin sun sallama ma Sheikh Ibrahim. In ƙasan mu ne, ka ɗauki irin su Alhaji Mamman Zandar misali, sun sallama ma Sheikh Ibrahim ko? To sai ce والمدن بل الجبال, ya ce haka manyan masu iko na duniya sun sallama mini. Kuma saboda ni, kaga su Nkrumah ko, irin su Gowon, irin su Ahmad Ahidjo na Cameroon, da ma sauran waɗanda ban kawo su ba, irin su Mao ko na China, irin su Gorbachev da sauransu, duka manyan shugabannin duniya sun sallama shi. Ce بل الجبال. Ita batun su Bobo, su Wagadugu, ƙauyukan su Yamai ko da a Bamako, shehi ba a ja da shiya. In ji shi Balarabe ko? Su 'yan hula ba su ake magana ba. Eh, ba da su ba, ya gama da waɗannan manyan. To shikenan, Bahaushe ce karhi ya tashi mai tsaye da moɗan. Kuma ya ce duka wannan na same shi ne saboda Annabi Muhammadu. Ko dai a ce maka diwani ɗaya ya isa abin da za a karantawa. A cikinsa yake cewa, ko a wanda yake roƙo da shi yake cewa: من داوم على قراءة دواويني هذا لا بد أخرجه في البحر الذي أخرجته. Shi duk wanda ya dukufa a diwani na, yana kai da kawa cikinsa, yana karatunsa sama da ƙasa, ya san kenan in an kwan biyu ya ɗauka yi. Shi wace wallahi sai na sanya shi tekun da na hiddo diwanin nan, bi ma'ana sai na damƙa shi hannun Annabi Muhammadu. Shi yasa Maulana Shekh yake cewa wai kasidai yaban shehu ko ma'aiki da diwani kullum kana da duwa. Wata kasida dai da Hausa. To alhamdulillah jama'a, mu ce alhamdulillah. Tawagar da shehi yake tare da ita, muna musu fatan alheri, muna jinjina musu.
Mutum ya aje aikinsa, ya baro gidansa, ya sa kuɗaiɗayinsa, ya sa fikirarsa da tunaninsa akan wai sai ya halarci wani gari. Saboda me? Saboda tunatar da mutane da zaburar da su soyayya ga Annabi Muhammadu. Wannan mutane ne masu tsada. Duk inda za a yi taro, in ba na Annabi ba ne, sunansa ƙaramin taro. A yau in ba waɗanda suka taru irin wannan zawiya ba ta su Malam Yusuf, to ba wanda ya kai ga wannan wuri tsada. Jama'a, wannan taro fa irin shi da irin wannan aiki da muke yi, shi ne Allah ya jarabe wata halitta ba ta ji jarabawa ba. Wanda suka ci jarabawa su ne sama har yanzu. Mai Shamsiyatul Ikhwani yana cewa: "Walau ra'a ash-shaytanu anna Adama nuran lata'a sajidan musallima, lakinnama al-amlaku sajidina li nadri nurihi musallimina. Alhamdulillahi alladhi akhrajana min al-muribina ila man ayqana." Yace da dai Allah ya sa shaidan ba Annabi Adam ya gani ba, Annabi Muhammadu ne so magani, yace da shi ne farko wanda zai durƙusa ya gaisuwa. Amma lakinnamal amlaku sajidina. Wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li Adama fasajadu ko, lakinnamal amlaku sajidina li nadri nurihi musallimina. Su mala'iku ba su ga Annabi Adam ba, sai suka ga Annabi Muhammadu, sai suka durƙusa suka gaisuwa. Shi kuma shaidan da ya ga Annabi Adamu ne, har ya ikirari cewa khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tinin ko, to shi kuma illa Iblisa aba wastakbara wa kana min al-kafirin. Sai mai Shamsiya ce, to mu al'umman Muhammadu Rasulullahi, alhamdulillahi alladhi akhrajana min al-muribina ila man ayqana. Mun gode wa Allah da Allah ya samu duk tun tashin mu ba mu san wani abu sai Annabi Muhammadu. Ya cire mu daga duhu na shakka, ya kai mu ga hasken yaƙini, muka gane Annabi annabi ne. Allah ya ƙara muna. Bushra lana ma'shar al-islam, inna lana min al-inayati ruknan ghayr munhadimi ko, lamma da'a Allahu da'ina li ta'atihi bi akrami rusul kunna akramal umami. To wannan godiya ce muke wa Allah da ba mu kaɗai bane al'umman manzon Allah, amma ba abin da ke burge mu sai mu ji ana cewa Annabi yayi kaza, Annabi mai kaza ne. Shine ci gaban mu da kuma qutu ruhina. Yan uwa, wannan taron namu ba mu ne muka fara ba. Yanzu ma na ji Malam Usaini ya kawo adadin shekara 800 da wajen 44 ko da uku ne. Wannan a zahirance ne kawai, a zahirance ne. Ya faɗa a hadisinsa sahihi wanda malamai sun san da shi, yana cewa: "Kuntu kanzan ko kuntu nabiyyan mursalan arifan bi nubuwwati wa risalati wa Adamu bayna al-ma'i wa tin, bal kuntu nabiyyan wala Adama wala ma'a wala tina wala dunya wala al-akhirata wala jannata wala an-nara wala al-ashjara wala al-ahjara wala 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 wala." Yace na san sadda nake annabi na kuma aikakke, a lokacin Annabi Adam yana tsakanin ruwa da taɓo. Yace kai, lokacin da nake annabi na kuma na san a aiko ni, Allah bai halicci ruwa ba, balantana wani taɓo, balantana a yi wani Annabi Adamu. A lokacin ba duniya, ba lahira, ba aljanna, ba wuta, ba dabbobin gida ko na dawa, ba duwar watsu, ba ruwan teku, ba itatuwan duniya, babu kowa, babu komai sai la ilaha illallah. Ya ce a lokacin nake haka. To shi yasa shi ke cewa fa nash'atuhu kanziyatul haqqi wahdahu, lidhaka atana qasiman muqassima. Shi yana faɗa yana cewa wa mina nashin habau mina na habaka ilahi ma yafutu maqala. To wannan matsayi da daraja ita ce ake cewa ai ta bibiya wa mutane, kuma ita ta tara mu anan. Jama'a, Annabi Muhammadu, Allah cewa ya aso shi ko ya ce a girmama shi ko a ƙaunace shi ko a faɗi halayen shi, to su ne muke na melehinmu. Allah ya ce kai kai melehinka. Irin wannan waƙe a ta abko Maulana Sheikh Abubakar Chota radiyallahu anhu yana gona, sai aka ce masa an ga wata, sai ya ce to ai sanarwa gobe sai mu yi idi. Da aka yi idi, yan jan ido, yan kuskus, sai suka je suka kai ƙara. A lokacin soji ne, zamanin Kunce ne. Sai suka ce malamin can da ke ɗaukar duk duniya babu irinsa, lahi ya yi sallah ba da mutane ba. Mu yau muka yi sallah, shi ko tun jiya.
Aka gaya wa Kunce, Kunce ce a ɗauko shi aka mai shi Doso. Shehu ya zo fadar gwamna, wuri ya cika wuri, shi kaɗai ake tsinka. Wanda suka ka ƙara kowa na ɗan zuzukewa baya baya. Kiwa bukar daji in shi babbar zaki. To, sai Shehu ya ce, kun kane kun aje ni, ba wata magana. Sai préfet, su préfet ne lokacin nan ko ba gouverneur ba, sai ce ai malamai ne yan uwanka suka kawo. Kai ce to tunda yan uwana ne malamai, tashi ta ka bani da su. Ya ce to tsayan ga mai gida, gaya ma Kunce, Kunce ce kakka tashi, tsaya gaban ka. Sai ce me yake faruwa? Suka yi shiru. Sai préfet ya ce a ƙara ka suka kawo, suka ce ka yi sallah ba tare da mutane ba. Ya ce dan wannan ne kawai? Ce eh. Ya ce to da kai zuwa Kunce, ina tambaye ku, shin Allah cewa a yi sallah ko cewa ka a yi? Suka ce a ce a yi sallah. Ce to ita mun kai sai wato ƙarfin kuɗi mun kiri a cikin jawabu ɗaya. Sun gaji wannan ga Shehu Ibrahim, sun gaje shi ga Shehu Ibrahim, ga manzan Allah. In ka yi magana sun san abin da za su baka amsa, sai dai in sun ƙyale ka. Ya ce Allah ce a yi sallah, ita muka yi, to me lahinmu? To Allah ya ce mu girmama annabi, mu so shi, mu yi me lahinmu? Kai in ka ji ba ka iyawa, ko da ke ba laihinka ba ne. Ina ba da misali, duk wanda kaga an yo shi dan Annabi Muhammadu, kuma an yo shi lalle sai ya zama tare da Annabi Muhammadu, lalle sai ya so manzan Allah, to wallahi yana jin daɗin wannan taro. Wanda aka yi shi dan ya ƙi annabi, kai ya ƙaunaci manzan Allah, baya so, wannan taro baya ba shi sha'awa. Kun san me yasa? Kai ne kake da layi biyu, Airtel da Orange ko Airtel da Moov. Sai ka zo ko a layi Airtel kawai ke gare ka, sai ka je ka sayo katin Moov, ka ce he ka sa ciki, ya shiga. Orange ke gare ka, sai ka so Airtel, ka ce kai layin nan sai ka sa wannan katin ciki, ya shiga. Saboda me? Ba a yo shi ba dan shi ko? To su ma ba a yo su dan su so Annabi Muhammadu ba. Mu da aka yi muna son manzon Allah kuma dan mu so shi, ba gajiya, ba dare ba rana, sai mun taru irin haka. Da haka a yi musu uzuri, ba laihin su ba ne ba. Tunda Allah ya ce a girmama annabi, shine muka yi, an ce a so shi, shi muka so. Mai girman darajar nan, idan an taru nan, halayen shi ake faɗa da mu'amalarsa da mutane da iri da ya zauna da su da kyautarsa da haƙurinsa, shine muke ta gaya wa mutane. Dama kana so sai ka ji son ya ƙaru ko? To mai wannan matsayin, tun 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 babu kowa babu komai yake annabinsa, yake manzonsa, yake zaɓaɓɓe, yake wadda babu irinsa a duniyar nan. Huwal abdu haqqan wal anamu abiduhu. Shubra ya ce shine bawa na gaske, shine cikakken bawa wanda bai da tambo, shine bawa na Allah wanda duk duniya ba wanda ya san girman Allah irin Annabi Muhammad. Shi yasa Allah ya ba shi girman da ba mai irinsa. Ba wanda ya san kadarin Allah, yake yi ma Allah abin da yake so irin Annabi Muhammadu. Shi ma shi yasa sai Allah ya masa abin da yake so. Ba mai son Allah da gaske, so na gaske irin Annabi Muhammadu. Shi yasa Allah ya sayi soyayya tsakaninsa da shi. Huwal abdu haqqan. Manzan Allah shine bawa nagari cikakke, kowa annan iya da tawaya. Sai ce wal anamu, sauran halitta gaba ɗaya, abiduhu, suna kasansa, kasan annabi suke. Yana cewa ana min Allah wal kaunu minni, ni fa daga Allah ne, ni daga Allah nake, su kuma kaunu gabaki ɗaya da haske na aka yi su. Imamun Nabahani ya ce nurukal kullu wal wara ajza'u ya nabiyyan min jundihi al anbiya'u illatul kauni kunta anta walaulaka ladamat fi ghaibihi al ashiya'u. Yake cewa justa qadran fama amamaka khalqun fawqaka Allah wal baraya. Da hasken manzon Allah akai komai, akai kowa. Qad ja'akum min Allah nur wa kitabun mubin. To mai wannan matsayi da kadari shine maka tarunan saboda shi. Akwai bawan da ya zaɓi bauta bisa ga ya zama ɗaya da iyayensa, shine Zaidu. A tarihin musulunci ana yin tare-tare irin haka, a ga yaro mai kyau ko wanda ake gani yana da alamun ƙashin girma, sai a ƙwace shi, a zalunce shi, a je a saida shi wani guri. To sai aka yi ma Zaidu haka, ba bawa ba ne shi, sai aka kama shi aka je aka saida shi, har ya faɗo hannun Sayyidatuna Khadija. Radda Allah ya tafa magarin ta nono ta aure Annabi Muhammadu, sai ta ɗauke shi ta baiwa manzon Allah hadiya ya rinka hidima.
Wani ɗan garin su ko ɗan uwarsa sai ya gan shi yana hidima gidan manzo Allah, sai ya sace a hankali ya zo ya ce mu iyayensa, kai na ga ɗan ku Zaidu yana gidan Annabi Muhammadu. Sai baban ya ɗauko ƙanan shi da kuma yayansa suka zo suka sallama wa Annabi Muhammadu. Manzo Allah ya amsa sallama, suka hito. Sai suka ce wajen Zaidu muka zo. Sai Annabi ya juya ya ce, Zaidu, ka yi baki. Suka hito, ka san su? Ya ce, wannan babana ne ya Rasulullahi, wannan kuma kanan babana ne, wannan kuma yayansa ne. Haka kawai Annabi sai ya juya ya bar musu guri. Nan wani karatu ne babba, ba a shiga tsakanin mahaifi da ɗansa. Kaga in mu ne sai ka kashe kunnuwa kana kwarmato, sai ka ji suke tattauna a kan shi, ba da zai haƙuri bacci. Annabi kawai sai ya koma gindin kawai zaman shi. Sai da suka kare suka ce, ya Rasulullahi, wannan ɗanmu ne, sato shi aka yi, ga abin da ya faru, da haka muna so a fansa mana shi ko nawa ne. Kamin Annabi ya magana sai zo da ce, a baba, ya Rasulullahi, ku dakata, ni dai in dai bauta gidan Muhammadu Rasulullahi ne, na zaɓi in zama bawa da in bi ku. Da Allah a nan da babu kyakkyawan mu'amala, da ana cutar da shi, ai sai bi babansa ko ya da zaman bawa. To amma saboda kyakkyawar jin daɗi tare da Annabi Muhammadu, sai ce a bar shi ya ta bautar ne ya zama bawa, ya hiya bi babansa, ya hiya koma da. Shi yasa kaga wannan bautar ta hi zaman sada. Huwal abdu haqqan wal anamu abiduhu. Anas yana da shekara 15, mahaifiyarsa ta kawo manzon Allah shi hadiya ya hidima. Ya ce tsawon shekara 10 da na yi, Annabi bai taɓa ce min dan me kai haka ba. Ka san ko ba dan ba a yi ba. Har wata ce, wai kai Rasulullahi baka hasala ne? Sai Annabi ya ce mi? Ya ce ina abu kaza ina. Annabi ya ce ba kai nake gani ba.
La ilaha illallah.
So Rasulullahi kake gani? Ya ce Allah. Shikenan kokowa ta kare ko? Tsawon shekara 10, wani minti 10 ba za ka iya da shi ba.
Gaskiya.
To manzon Allah kominsa mai kyau ne, kuma kominsa mai tsada ne, kuma komi aka jiya na shi so ake a ɗabbaka a zuciya. Shi sanya wata ran aka ce yana yawo cikin Madina, sai ji wata yariya karama tana bayan shi tana, ya Rasulullahi, ka taimake ni, ka cece ni. Annabi ya juyo sai ganta yariya ce karama baka kuma baiwa ce. Sai ce, yariya, wani irin ceto, nan duniya ko lahira? Ta ce, a dan nan dai a cece ni daga nan duniya. Manzo Allah ya ce mata, me yake faruwa ne? Ta ce, ni baiwa ce gidan suwa ne, an turo ni cefa ne, na yadda kuɗi, in na zo na san akwai kuba yau.